Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 52. Rashin nema na da bai yi ba tun farkon zuwansa, shi ya fi bani haushi. Dan har ce na yana da girman kai. Yana nufin kenan ma ba zan ja aji na ba tun da ni ba budurwa ba ce. Sai yanzu da wani karkataccen bakinsa zai kira ni yana baby, a'a bebo. To ni ina son miji mai raha da za mu zama abokai, bana son mai ɗagawa. Ina ma zai sauke abin da yake kansa ma to ya sauke. Idan ba zai sauke ba ya je can ya nemi 'yar uwarsa ƙabila ko wadda za ta iya da halinsa. Lambarsa na ƙara kalla da kyau don kar ya kuma kira in ɗaga. Kar ya ga ina ta wani zumuɗi ya zaci son sa nake yi. Umma ni ta ce da ni, to ke ya kike ganin za a yi da waɗancan kuɗin? Duka lefen miliyan 1.5 za a haɗa miki? Ni fa kawai na yi shiru ne gudun faɗan abbanku. Shi yana batun gwara a yi miki kaya na gani na faɗa kar su ce sun ba da kuɗi masu yawa a riƙe. Amma ya kuɗin nan sun yi yawa. A dai haɗa ko kayan miliyan 1 ne. Ya ni miliyan ɗin ma a wajena ta yi yawa. Wani suturu za a siya har na miliyan? Ba gwara a raba biyu ba sauran a haɗa da waɗancan a bawa Sale kafinta ya miki kaya masu kyau? Kawai ma da zai zo ya karɓi kuɗinsa ai da ya fi. Na faɗa cikin muryar da ke shaida faɗa-faɗa. Ina ta gunguni masifa da ƙorafin yadda ma ya raina ni. Daga baya kenan, ni ban son gulman banza. Sai na samu kaina da ɗagowa ina kallon ta. Na buɗe baki na ce to Umma ni sai ka kama auren wanda bai san kulawa ba balle haƙƙinta. Kuma ba zai ke nuna maka da gaske yana son ka ba saboda yana ji da kansa. Harara ta galla min yasa na sauke kai ƙasa ina ci gaba na masifa ta ƙasa ƙasa. Lokacin mayaman Yasmin ta shigo tana tsokana na da amarsu. Gaishe ta kawai nai ban ko ɗago kai ba. Umma ni ta ce ƙyale ta. Suka shiga gaisawa maman Yasmin ɗin na cewa abban Yasmin ne ya ce kina nema na. Eh dama ce ne ke da Nafisa ku zo ku shiga kasuwa ku haɗo kayan lefen nan. Kun ga wata guda kamar yau ne, gwara a yi abu a tsanaki. Ga ta nan ita ɗin kuma idan za ta bi ku to. To shi kenan. Amma kin ga ko za a iya wa Mrs. Arab magana a faɗa mata ga na iya adadin kuɗin da ake so ta haɗa. Mu bar mata zaɓi nan da kwana 3 za ki ga ta haɗo su duka akwatunan. Kuma wallahi ta yi masifar sanin makamar iya haɗa lefe. Manyan bukunkunan nan fa da ake duk ita ake ba wa kwangila. To idan kin ga dai babu wata matsala ai sai a yi hakan ko? Ki yi mata maganar. To shikenan bari a kira ta ma yanzu. Ke Sa'ida, rubuta lambar wayar babu kuɗi a wayata. Ai shegun kaya za ta haɗa miki. Da muka je bikin Surayya duk shegun lace ɗin nan da kika gani, to wallahi duk ita ta saka mata a lefe. A ƙasa raina na ce eh, shigar fa ta yi kyau, babu ƙarya. Na ɗau wayata tana karanto min lambar 070 3759 9677. Ina gama dialing na yi saving da Mrs. Arab Kano. Kiran lamba ya tafi na miƙa mata ina tashi na fita. Ruwan wanka na ɗora kana na koma ɗaki na ɗauko wani ɗinkin da zan ƙarasa haɗawa. Masu shi na ta kira na na gagara ƙarasa musu. Ƙarfe 3 na fito a shirye don tafiya wurin aiki. Tun 3 saura nake ta ganin kiran Salim na shigowa na yi biris na ƙi ɗagawa. Har aikowa ya yi na saurin kora ɗan aiken kar ma Umma ni ta je. Na shiga ɗaki na yi wa Umma ni sallama bayan ta min addu'a na fito. Da zuwa na soro kiran maman Kairi ya shigo tana tambaya na su siya min jugs ɗin tangaran ya fi yawa ko kuwa. Na ce ni na bar musu zaɓi kawai. Tun ɗazu ta zo suka fita ita da maman Yasmin yau siyayyan kayan kicin. Lefen kuma kamar yadda ta faɗa ne sun gama magana da Mrs. Arab za ta haɗo komai ta kawo. Ina jin maman Yasmin na faɗin dan Allah ta haɗa akwati set 3. Ni dai kan mun yi dacen surukai dan matan yayyuna kamar ciki guda haka muke. Yadda Umma nike yaban su haka su ma suke yabanta ko ina suka shiga sa ce ai su babu abin da za su ce da Allah sai godiya domin ya ba su surka ta ƙwarai wadda ta ɗauke su babu bambanci da abin da ta haifa kuma babu takurawa sama a al'amuranta. To ni ma dai bana kukan rashin yayyu mata dan sun maye min gurbin su, sai dai na yi kukan rashin ƙanne mata kawai. Ina fita ƙofar gida na yi kicibis da mutum tsaye bakin ƙofa shi da yaya Al'amin. Yadi ne jikinsa baƙi ya yi masifar kyau. Duk yadda na so na yi masa kallo ɗaya hakan ya faskara sai da na ƙara kallonsa. Allah masanin ta inda farin ciki ya samu damar lulluɓe ni. A ƙasa raina na ce yayi kyau kamar ba ƙabila ba. Har wani kishinsa na ji ya lulluɓe ni ganin 'yan matan layinmu na ta wucewa Islamiyya. Na kalla sikirin ɗin wayata da kiransa ke ƙara shigowa a karo na babu adadi. Sai na ɗago ido na kalle shi na gani yake kallo yana jijjiga kai.
Hakan ya so bani dariya amma na fuske. Hankalinsa ma ya dawo kaina gaba ɗaya, ya bar yaya Al'amin can yana ta faman zuba shi ɗaya. Na sha murna na ɗauke kai kamar ban gansa ba. Na ɗaga ƙafa zan tsallake na wuce a sumame kar yaya Al'amin ya gani. Ai kuwa daidai nan naje yana cewa da ni, ke Sa'ida, biki gamu ba ne? Ya kaina na ƙasa, ban kula da ku ba. Na faɗa sa'ilin da nake ɗaga ido na kalle shi zan harare shi. Sai kuwa na kasa aiwatar da hakan dalilin ƙayataccen murmushin da ya sakar min, wanda ya samu shiga har cikin ɓargon jikina. Ga wani munafukan dariya da yake dannewa a saman leɓensa. Ina ta cin magani haka na shiga motar. Wai wai wai, tunda uwata ta haife ni ban taɓa shiga mota mai haɗuwa da tsada irin wannan ba. Sai na zama kamar ƙauye, har wani taɓa kujerun nake yi da ko cire su a leda ba a yi ba. Duk yanda aka yi sabuwa ce fil. Idan kika yi fushi da ni masoyiya, hankali za ya tashi, idanuwa na su yi ta kuka. Ki taimaka wa soja kar ya zamo ragon namiji a yi masa dariya. Haka ya shigo mota yana maganar a matsayin rera waƙa. Da zummar in caccake shi da tsiwa, amma kawai ba shiri sai dariya ta ƙwace min har da sarƙewa. Sai tari kwaf kwaf. Ya yi saurin miƙo min ruwa. Na karɓa na sha, idona har ya cika da ruwa tsabar dariya. Na miƙa masa goron, ya galla min harara da cewa kina wa mai dariya. Sauran dariyar na danne ina ɗauke idona a kansa. Idan ba haka ba tsaf zan ci gaba da dariya na zama kamar zararra. Ganin bai da niyyar tashin mota na karkata ina duban sa nace, please kan na makara. Fuska a ɗaure ya ce, ba kina wa waƙa na dariya ba? Ayya sorry, ba waƙan ka nake wa dariya ba ne kam. Sai ya jijjiga kai ya ce, akwai ranar ƙin dillanci. Tara ki kawai nake zaki shigo hannuna. Har ni zaki ke gani kina ganin kira na ki ƙi picking? Kuma ma tsawon sati guda ba za ki iya kira na ki ce kin yi missing ɗina ba? Kuma kina so na? A hankali na ce, ai ba ni na fara zuwa na ce ina son ka ba da zan ke bibiyan ka. Kika ce me? Ba komai. Har na tausaya miki yarinya. Sai na kalle shi leɓɓe na na talewa da murmushi na ce, wace ce yarinyar? Da ya tsantsa guda ya lakuce min hanci yana faɗin, ke mai dimple ɗaya da rabi. Sa ido dai babu kyau, har ina ka san dimple ɗina ɗaya ya fi ɗaya. Kawai sai ya saki wani murmushi irin nasa na shi kaɗai mai tsada da ya kusa sumar da ni. Murmushin da ya tsaya min a rai wanda tuni ƙwayar idona ta yi capturing nasa. Rufewar ido da buɗewarsa shi kawai nake iya gani. Cikin sati 3 muka yi wani shaƙuwa na ban mamaki da Salim. Shaƙuwan da zaka rantse da Allah mun fi shekara guda. Ga wani fahimtar juna da muka samu a tsakani. Sosai ya fahimce ni, haka ni ma sosai na fahimce shi. Zuwa lokacin na gama gane ashe na yi masa gurguwan fahimta ne a farko. Ya iya mu'amala, bai da damuwa. Sai na ce kusan halinsu guda da gidan su Safiya a ɓangaren kirki dai da mutunta ɗan adam. Ba ɗagawa, ba nuna shi wani ne ko ɗan wani. Ga kyauta da son yin taimako, abin hannunsa sam bai rufe masa ido ba. Ina ganin hakan ne duk sanda ya kai ni aiki ko ya ɗauko ni, ko idan ya zo gidanmu ya gamu da wani nawa. Ko a hanya haka idan ya ci karo da wasu masu neman taimako. Duk da ni bai fiye sakar min kuɗi ko bani wani abun ba. Kyautansa bai wuce idan ya zo na je na raka shi ya miƙo min sauran turarensa ba. Sai wata ran da ya cire agogonsa ya alwala na ɗauka na gwada sai ya ce ya bar min. Na saki jiki da shi sosai, ya zama best friend ɗina. Ba mu fiye waya irin bini-bini an yi kira ba. Hakan bai dame shi ba. Sai aka yi dace ni ma kuma dama bana son namiji mai nacin kira. Ko da yaushe a waya ko idan ya zo cikin raha muke yi da farin ciki gami da annashuwa. Har idan ina tare da shi nakan manta komai. Bana jin asarar ɓata lokaci tare da shi domin kuwa a duk wata hira tamu sai na ƙaru da shi ɓangaren ilimi ne ko ita kanta rayuwar. Yanzu ko da abu zan aiwatar shi nake kira na nemi shawararsa. Har Safiya ke min ciwon baki soyayya ta sa na kware mata baya. Na ce ba za ki gane ba ne babe. Ta ce ni kuwa na gane, don da na san waye yayana. Ya haɗa ni da mahaifiyarsa mun yi waya da ita. Ranar ji na yi kamar na nutse a ƙasa don kunya. Matan sofuri, na fahimci tana da kirki sosai. Ta yi ta jana da hira tun ban amsawa har na saki jiki na jima kamar tare da Umma ni nake. Tana tambaya na yaushe zan zo in ganta. Ban iya cewa komai ba sai ita ke cewa za ta zo da kanta ta ga 'yarta. Kakarta ma wadda ta haifi baban kakarsa ma wadda ta haifi babansa har da aike ta yo mun na wani atamfa ankara mai shegen kyau. Har matarsa da yaransa duk mun gaisa da su. Matar ma ita ke takura masa sai da ya haɗa mu a waya.
Ni kishi yasa nake ta zillewa. Ranar kuwa muna tare sai ga ta ta kira. Muka gaisa da ita cikin mutunci da girmama juna. Da farko ina magana a daddaƙile, daga baya na fahimci ita ma with all her heart take waya da ni. Sai na sake kawai. Ta ce min ga yara na nan kafin ma su zo su gani. Ina jin yaran na tambayan mama waye, take ce musu new mommy ne. Su ce new mommy ɗinsu ce wadda papa zai kawo musu ta haifa musu baby boy. Ni dai na yi ta mamaki, na ce to Allah ya sa dai yadda take, yadda ake ta faɗanta ba ta da matsala hakan take. Dan ni har ga Allah idan na tuna ina da kishiya na ɗan kan ji fargaba. To amma shi kansa yana yawan faɗa min, kamar yadda umman su Safiya ke faɗa min, Kudurar ba ta da problem. Za ta ji daɗin zama da zan ji daɗin zama da ita sosai. Idan kishina ya motsa min kuwa zan ta cewa ya tafi wurin matarsa ya ƙyale ni. Sai ya nuna min shi baya son hakan. Yana son matarsa kuma ni ma yana so na, kowacce da matsayinta a zuciyarsa. Zai kuma yi ƙoƙarin ganin ya fita hakkin kowaccen mu. Haka Salim ya yi amfani da salon soyayyarsa ya raga-raga da zuciyata a ƙanƙanin lokaci. Ashe ma ni ban san komai ba a soyayya. Soyayya tana inda aka yi a wurin mutumin arziki. Har tsokana ta ake a gida da wurin aiki saboda nema nake na zauce kamar farin shiga. Alam ɗin wayata duk sai da na cire. In ƙarfe 2:30 ta yi shi yake tashi na in sallar dare. Haka idan asuba ta yi. Da safe kafin na farka, ya min text da daddaɗan kalaman da suke sawa na ji ina ma kamar ina gajimare. Har idan ban ji daga gare shi ba na ke takura. In koma kamar mara lafiya. Salim ya mantar da ni duk sauran guntun damuwan da nake da shi na famun ciwo. Ban da wata matsala ni kam, na yarda Allah ya kashe ya bani. Domin samun namiji kamar sa a wannan marar sai dacen Ubangiji kawai. Wai kafin ma a shiga cikin gidan kenan. Shi kansa yana faɗa min, "Baby, ba ki ga komai ba a soyayya. Wannan soyayyar da nake miki ba komai ba ne, kulawa sai kin shigo gidana tukunna." Duk da wani sa'ilin ina jin cewa Allah ya sa kar ya sauya daga baya. Aurena na baya ma ya sa na gasgata zancen namiji bai da tabbas. Ya rage saura kwana 3 biki, ana ta shirye-shirye. 'Yan ƙauyenmu duk sun zazzo wasu daga cikinsu. Ni sai mamaki ma nake ko a aurena na farko irin hidima da zumuɗin da ake a yanzu ba a wancan ba. Na farko mu kamar wani taron mutuwa haka aka yi sa. Ni ba a farin ciki 100% ba, haka su ma iyayen nawa. Amma a wannan kan farin ciki da zaƙuwar da ake yi sun kai kaso fiye da 1000. Farin cikin Umma na har baya barinta rufe baki. Ta kira wancan ta aika wa wancan. Haka Abba ma shi kansa kamar yanzu ne karon farko da zai aurar da ni. Kuma wannan auren sai ya zo da albarka. Domin kuwa wani buɗi Ubangiji ya kawo wa Abba. Yanzu haka babban teburi ya kama a kasuwa. Cikin gida kuwa sai da ya aje botikin fenti aka shafe mana shi kamar za a aurar da budurwa. Na lura dai kowa ya fi farin ciki da wannan auren hatta yayuna. Idan na yi magana sai Umma ta ce bazawarar ai mai daraja ce. Ni dai sai in murmushi kawai. Idan na ɗauko kuɗi na bayar a yi amfani da su sai Abba ya ce a'a, hakkinsa ne ya yi komai. Nauyinsa ne ba nauyina ba. In adana kuɗina za su min amfani nan gaba. Amma yanzu na bari su za su yi min komai. Hatta kuɗin ɗinkuna duk shi ya bani. Ya yi min kashedin kar na sake na karɓi ko sisin Salim. Abba ya ce shi ba zai ƙarya ba amma zai yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya fitar da 'yarsa kunya. Haka ya yanke wa yayyuna kuɗi suka haɗa 200,000 su huɗu. Aka haɗa da kuɗin aure na 500,000. Sai kuɗin kayan lefe na da aka rage Umma ta kai wa Sale 300,000 ta ce don Allah ya min furnitures masu kyau na miliyan 1 irin wanda ake yayi. To da yake ma aiki ya mayar da shi Delta State, satin baya aka yi masa ƙarin girma. Kudirat ma ta kira ni a waya tana zolaya na wai ni 'yar sa'a ce. Dama sun gaji da zaman Edo ɗin. Bayan da ba su yi ba a tashi a gidan yaƙi sai gashi dole ta sa an tashi babu shiri. Ita da yarana suna godiya. Salim ɗin na cewa ba sai an yi min kayan ɗaki ba. Na yi karab kuwa na ce sam bai isa ba. Na wani hasala kamar wanda ya zage ni. Na dinga fifiƙa ina masa masifar ai ba a gidan babu ya taso ya zo ya tarar da ni ba. Abba ma ba zai yarda ba da zancen. Mahaifina zai yi min kayan ɗaki idan ma ya san ya siya ya aje ya je ya kwashe abinsa ya fitar da su. Idan kuwa ba haka ba sai idan ba zan zauna a gidan nasa ba ne. Ni kuwa ai ban manta gorin da Nazifi ya yi min ba, sanda zai ƙara aure na cewar iyayen matarsa har kayan ɗaki sun mata. Ba irin iyayena ba da suka bar miji da ɗawainiyar komai.
Saboda yanayin nisa zuwa can garin, sai Sale ya ce zai ɗiba mutanensa su je can Delta ɗin a haɗa kayan a can. Maimakon a ce daga nan za a tafi da su. Kuɗin mota ma kansa wani babban lamarin ne. Hakan kuwa aka yi, aka tafi da Yaya Al'amin da Abbayo. Salim ɗin ya ce akwai wurin zama a can gidan nasa, ba sai sun nemi hayan wajen kwana ba. Abba ya ce to gwara a yi tafiya ɗaya kawai, tunda bikin 'yan kwanaki ya rage a tafi a yi jere gaba ɗaya. Sanda ake fito da buhunhunan kwanuka sai da na yi matuƙar mamaki. Ummani ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba, har sai da na tambaye ta ina ta samu kuɗi haka, ta ce rufin asirin Allah. Ɗan abin da take tarawa ne, sai kuma gudunmawar da ƙannenta da yayyinta suka aiko mata. Kayan kicin masu kyau da tsada, ni har cewa na yi ma ina zan kai su. Kwanansu 5 a can. Ranar da suka dawo kuwa suna ba wa Ummani labarin gidan. Sai santinsa suke yi su maza ma kenan. Anti Shafa da su Anti Lubna da Maman Kairi duk sai lokacin suka ji rashin jin daɗin da Abba bai bari sun je tare ba. Shi kuma ya ce ne akwai 'yan uwa a can, da akwai 'yan uwa a can ne sai a tafi da su. To ba za a yi rashin hankali ba kawai a je a tare wa mutum a gidansa, matarsa ma ba za ta ji daɗi ba. Abba yana faɗin wallahi matar Salim ɗin tana da matuƙar kirki, haka ta karrama su kamar 'yan uwarta. Haka ta karrama su kamar 'yan uwanta. Motsi kaɗan sai ta aiko yaranta su tambaye su ko suna da buƙatar wani abun. Abinci kuwa har ci suke su ture. Ya ce kuma idan suka yi aiki suka gaji da kanta take zuwa ta ce musu ga babban falo can ta buɗe musu ko za su yi kallo. Iya kwanakin da suka yi sun mata shaida mai kyau kam. Da daddare na samu Abba ina tambayansa da fasalin yadda gidan yake. Ya ce min babban gida ne, flat ba bene. Ɓangare na bedroom uku ne kowanne da banɗaki a ciki. Sai falo biyu da kicin. Amma fa kowane ɗaki tafkeke ne. Ya ce babu laifi Sale ya yi ƙoƙarin yin kaya masu kyau don duk zubin kayan Toki ya yi, sai kallon ƙurilla ne ma zai sa ka gane ba kayan ƙasar waje ba ne. Kuma bedroom biyu duka an zuba kaya a ciki. Kuma yanda muka yi da su, na ce idan sun je sun ga bedroom ya fi ɗaya, su kira ni su faɗa min sai na tura kuɗi a yi min na ɗaya ɗakin ko ba mai tsada ba ne. Hakan kuwa aka yi, da yake ina da shi kuma ina da adani, na tura 500,000 na ce sai ɗakin ya zama shine nawa, wancan kuma masu tsadar sai ya zama nasa. Abba ya hadda tsogana ta wai Kudurar ta fi ni kyau, ita fara ce ƙal kamar ba 'yar ƙasar nan ba. Menene menene ɗinsa dai? Kuma a hakan sai da na ji bala'in kishi da haushi ya kama ni har da guntuwar ƙwallana. Ranar kuwa har fushi na yi da Salim, yana ta kira na na ƙi ɗagawa. Yayo text na yi kamar ban gani ba. Maman Kairi da Maman Yasmin haka suka miƙe tsaye wajen gyara ni ciki da waje. Kayan mata kamar hauka Maman Yasmin ta sa na tura uban kuɗi aka yo aike tun daga Nijar. Ga Safiya ma da na ga nata aka kawo min daga Sokoto. Sam ba a san raina nake amfani da magungunan ba. Haka dai nake shan su a bisa dole, wani daɗi wani ba daɗi. Wani ma sai na kusa amai nake iya shan sa. Haka zan ta yi wa Safiya ƙorafi, Maman Yasmin ma na ta mata nukufanci. Dan ni a nawa ganin waɗannan abubuwan duk ba su da amfani duba da irin rayuwar da na yi a baya, amfanin da na dinƙi da su a banza. Safiya ce ma take cewa ai yanzu zan san amfanin su tunda sai yanzu ne zan yi auren. In daina lissafin wancan buhun a sahun maza. In bari in zan maganar 'yan iskan mahaukata sai nake sako shi a ciki. Amma na bar tuna na taɓa aure a baya tunda dai ban haifa na baro a can ba. Da Safiya muke ta shiga da ficen abubuwan da nake ta siya ta ɓangare na, ita ma haka ta tura min 100,000 ta account a matsayin gudunmawa. Na ji daɗi sosai da kuɗin, na ba wa Yaya Imam, na ce masa ya siyo buhun shinkafa da fulawa sai ya ba Abba. Shi ma ya yi ta min godiya har da ƙwalla don ce masa na yi sirri ne tsakanina da shi. Na siya shadda na yi mana anko iri ɗaya ni da Ummani da Abba. Sannan na siya wani kalan daban na ɗinka wa yayyuna da matansu da 'ya'yansu har da budurwan Yaya Al'amin. Shigar da nake so mu yi kenan ranar ɗaurin aure. Uwata kuwa kayanta suna nan, sai ana gobe ɗaurin aure zan ɗauko in bata. Dan so nake farin cikin saman fuskar ta ya ninku sau dubun dubata. Dan ƙarairar les ne na siya mata guda biyu sai shegen tsada. Kuma na sa aka yi mata ɗinki na zamani. Atamfofi biyu kowanne shigar takalmi da mayafinsa. Abbana ma ba kala ɗaya na barsa da su ba. Bayan shadda ɗaurin aure har da set biyu na yi masa na boyel. Salim ya turo min 50,000 na kuɗin gyaran jiki da lalle da kitso.
Ranar kuwa Safiya ta dinƙi masifa har yaushe Buroda ya koli tsamulmula ba su sani ba. Za ta kira shi na hana ta, sai ta kira ummansu ta faɗa mata. Umman nasu ma ta kama faɗa wai ko bai da shi ai bai kamata ya bani 50,000 a kuɗin gyaran jiki ba. Balle kuma yana da shi. Ita ma ta ce za ta kira shi ta ci mutuncinsa. Na yi ta roƙonta da ƙyar ta haƙura ta ƙyale shi. Ko kusa ba na sa wa Salim ido musamman akan kuɗinsa. Ni yanda yake nuna min bai da wani kuɗi, ko hira muke yi zai ce min in koyi haƙurin zama da shi a yanda yake. Shi ba mai kuɗi ba ne ba, amma insha Allahu zai yi ƙoƙarin ganin ban nemi abu daga gare shi na rasa ba. Ba zan yi kukan babu ba in Allah ya yarda. Saɓanin yacce na san labarin kuɗinsa a wurin Safiya. To ni ma dai a haka nake bin sa, dama ni abin hannun namiji baya damuna. Har cewa yayi motan da yake zuwa da shi ma wai na ogansa ne. Wannan dai dama na ji sa ne kawai, ban wani yarda ba. Kawai dai na san kyauta a soyayya da daɗi musamman ma a wurin wanda zaka aura. To ni zan iya cewa bai taɓa kawo min wani abu da sunan kyauta ba. Kuma ko da na faɗa wa Umma ni ma, ce ta yi kar in saka hakan a raina. Ƙila tsarinsa ne a haka, sai na shiga cikin gidansa tukuna zai buɗe min aljihunsa. Kuma gwara ma hakan akan ya buɗe min a waje sai na shiga daga ciki kuma ya matse kayansa. Idan kuwa na nuna masa ban damu ba, babu ƙorafi babu tambaye-tambaye balle sa ido, sai na fi ƙima a idonsa. Shi kansa sai ya fi jin daɗin yi min ɗin. Balle ma menene na damun kaina tunda ina da aikina ina samu sosai. Kuma ga kasuwancin da nake yana kawo min kuɗi. Yau dai 'yan uwa sun ƙara cika gidanmu, Hajiya Umma na an kasa zaune an kasa tsaye. A yi can a yi nan. Gidan ya kacame da hayaniya. Ni da bana son hayaniya duk sai kaina ya ɗauki nauyi. Na ƙagu ma a yi a gama taron kowa ya watse. Duk da ina ta faman mita akan me za a ta tsaya wani yin taro, aure ba na budurwa ba. Maman Yasmin ta danno min zagi ta ce in ci gaba da mai da kaina baya, ai hakan yana da kyau. Yau tun asuba da na tashi kasa komawa bacci nai. Maman Kairu ma da ta gani da duku-dukun safiya a gidan Maman Yasmin sai ta kama tsokana ta, wai ta lura na zaƙu dai a ɗaura auren nan. Yau ni ce babu baccin asuba. Na yi dariya kawai na shiga ciki, ni bata san me ma nake yi wa ba. Ai kuwa na sha tsiya a wurin su Adama, duk mutanen dai na ƙauye ne suka zo gidan Mama Yasmin ɗin. Ni da na je na ƙarasa haɗa kayayyaki na, takurawa wasu mata hana ni na baro gidan na yi gidanmu. Ɗakin kaka na shiga inda a nan aka ajiye akwatunan lefena da aka haɗa guda 12. Ɗauke da kaya masu tsada da kaya na alfarma. Da aka kawo su ni dai na san sai da na tofe abuna da addu'o'i saboda baki. Kaya kamar ɗiyan wata ƙusar. Ko shi da na ɗauka hoto na tura masa sai da ya ce min na fitar da shi kunya. Da shi aka ce ya haɗa ai ba zai haɗa masu kyan haka ba. Har da ce min yanzu da su Girani ba su yi karo-karo an haɗa masa kuɗi ba. Ya kawo kuɗin da ya za a yi? Ni kuwa na ce shi ne yau ƙafa wai in kuka da ranar haɗuwar mu. Akwatin da ke ɗauke da abayoyi na buɗe na ɗauko guda ɗaya pink colour ta sha ado. Na ɗauko agogo da yari ma har da sabon takalmi. Umman Batula ta ƙwala min kira, na fito da sauri ina ɓoye kayana cikin hijabi na kar a gani a ishe ni da mita. Ni kuwa yau ban ga mai hana ni cakarewa da kwalliya ba. Ki je ga ruwan can na kai miki banɗaki. Akwai wani daban cikin koriyar roba nan, ki zauna a ciki sai ya huce sai ki fito. To kawai na ce mata na wuce ina ƙunƙuni. Wai ba za a kira ka gefe a faɗa maka abu a sirrance ba sai an gama yayata ka a bainan nasi. Kowa ya ji me za ka yi. Shi ya sa tun da ta zo da na ji kiranta ina fitowa nake faɗawa ban ɗaki. Sai ta ƙara wani in ce ga naya a ciki. Kamar dai wata zautacciya haka na yi wankan nan na fito, sai aikin imagination nake ina ta murmushi. Yau ɗin dai kana gani na kasan cikin farin ciki nake sosai. Kamar ma ranar ɗaurin auren. Annurin fuska ta sam ya ƙi ɗaukewa, duk murnar zuwan Salim ne. Kwana na 9 kenan ban gansa ba. Na riga na saba duk kwana 3 yake zuwa. Waya ma ba ma samun damar yi sosai. Idan ya tashe ni da safe sai zan kwanta zai ƙara kirana. Nan ma ba za mu jima ba, 2 to 3 minutes ne zai ce na je na kwanta, yana cikin aiki ne. Sun je taro ne can garin Ekiti. Suna tare da shugaban ƙasa sun masa rakiya. Kuma a can ɗin suna tattaunawa ne akan matsalar tsaro na ƙasar nan. To duk ba su da wani isasshen lokaci. A hakan ma yau ɗin sato hanya yayi zai taho. Ya ce shi ma ya gaji da missing ɗina. Ƙwayar idonsa kullum zafin rashin ganina take yi. Kuma idan ya yi kuka duk bai da mai lallashinsa. Ina zancen zuci sai ga kiransa ya shigo.
Na yi ƙirjina ya yi duka. Wani sayayyen abu ya ratsa jikina, da azarbaɓi kuwa na ɗaga. Mai.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips, wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33 shi ne 08163923333.